Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Allah sai ya jiya mutum mummuna aiki ma da aiki mai kyau. Ka gani ko? Ai an ka ce yubaddilu, canzawa, akwai bambanci. Ya da bambanci da maha, shahewa. In aka ce an canza ma, to mutum da ya kawo abun shi mara kyau sai ka canza mai, da an shaka kace bai da kyau sai fara zaka ya kawo mara kyau sai ka canza mai, ka bashi mai kyau. Kaga kenan wanzu mai mara kyau ɗin nan yayi replace mai kyau din, yayi replace din mara kyau a gurin shi. Kuma wannan hadisi ne, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana Allah zai taho a kusa da a cikin Shama'il Muhammadiyya, inda sabai ka ce ma'aiki yayi dare har aka ga haƙoransa haka. To wani bawan Allah ne a lahira ya ji Allah ya kira shi, ya aikata dukkanin badala. Allah ya ce wani kayi kaza, ya ce wallahi Allah yayi. Abu kaza ya ce yayi, abu kaza ya ce duka zanuban da aka kataba mutumin da kanshi ya sani ya ce da kanshi ya ce Allah yayi. Ɗan ƙananan duka Allah ya ambata, Allah bai ambata mishi mai ya rufa mishi asiri. Sai Allah ya ce to kaga haka tun da rufa maka asiri lahiyar duniya ba wanda ya sani, to yanzu ma na rufa maka asiri, na yahe maka. Sai ba ya ce a to Allah ai ka manta akwai wasu manyan manyan zanubai kaza da kaza, nayi kaza, nayi kaza, can baka ambace su ba. Ba san ko an fahimta ba. Sai ma ake bushe dariya. Ma'ana sai Allah ya juya mai dukkanin manyan zunuban nan duka, sai ya mai da su a lada. Shine ma yace la taqnatu min zallatil azamal innal kaba'ira fil ghufrani kallamun. Ma'ana manyan manyan zunubai a gurin Allah kamar ma ba ai bane, saboda me? Shi a gurin Allah rahama ubangiji tafi a ta riga ya azaba shi. Mala yake cewa la'alla rahmatu rabbi hina yaqsimu hatati ala hasabil isyani fil qismi. Yace saboda mi? Ai abin da zaman la'alla nan, la'alla ta Allah ita ba fata bane. Shi ta malamai take ma'ana la'alla kowa ne zai yi kaza asa, amma shi Allah ya ce la'alla abu kaza da har ya riga ya tabbata. Yace la'alla rahmatu rabbi, yace ba abun mamaki bane rahama ubangiji fa in ya tahi bonanza, tunda an ce Allah tahi bonanza abin nan rahama a lahira aka kama tajalli, Fir'auna ma shaydan ma sai ya turan shi ma za a sashi aljanna saboda bonanzar da aka dore akan ta. An sani dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in ya fara ceto a lahira, malikuma sai ya zo yana ta korafi wai zai ban mai gidan nan ba kowa ne, saboda ya ga ya kwaso, ya kwaso, ya kwaso. To Allah shi ya magana ya rige. In mutum ne sai a ce to ai shi ya rige yanke kan, saboda ya ce wala sawfa yudika rabbuka. To tun da ya ce haka ai ko kaga shikenan. To yace to Allah, ma'ana rahmatar rabbi, lokacin da Allah yake raba rahaman nan gaba ɗaya, shine qasimu, lokacin da yake raba ta, tati ala hasabil isyani fil qismi, tana zuwa daidai zunubinka daidai lada, daidai zunubinka daidai lada. Haka tunanin ta inda ba ka sani kai zunuban da yawa. To amma nan ba ana ne ai wai mu ce ta aikata, a'a, inda Allah ya tashi rahama to mahi yawa duk girman zunubin ina kai dutsen Uhud sai Allah ce ya juya shi mai da shi lada, saboda Allah ce zai ba wani ba. In kuma Allah ce zai, sai dai ka ƙyale. Yace ya rabbi waj'al raja'i ghayra mun'akisin ladayka, waj'al raja'i ghayra ladayka, waj'al hisabi ghayra munhazami. Ya Allah, ina roƙonka ka sanya ni ƙaunar da nake yi ta cewa dama shi ɗan adam kullum ana son ya zama baina khawfi war raja. Duk zunubin ka ne, tunda kana dai ka san dai kai masa annabi Muhammad kake, kuma ceton shi wajibi ne a gurin mutane, kuma ya ce inda kai da zai ceto to zai cece ka, in mutum ce bai ceto ne shine bai da wannan. To tunda ka san da wannan, kuma ka san akwai soyayya annabi Muhammad a zuciyarka ko misqal zarratin ne, to ya ce ya rabbi waja'al raja'i, ka sanya wannan raja'i na ƙaunar da nake gairu mun akasin, ba abinda nake sare suwa bane, ma'ana ba abinda yake faɗa, ma'ana ina tunanin za a min, to Allah ka tabbatar kuma za a yi min. Yace ladaika, kuma da ma ni a gurinka ne sa wannan ƙaunar. Waja'al hisabi, ka sanya hisabi na gairu mun ba abin yankewa ba. Hisabi ba ana ne azaba ba. Ai ko a huɗu ba tsohon huɗu ba da ka ce ba su huɗu ba ta ce halaluha hisabun wa haramuha iqabun ko, to lisahi shine hisabi. Yace ka sanya shi a lahira a kai min lisahi aikin lada na kai, sai ma Allah sai na ce ma ya isa. Malam yake cewa wa dalib li abdika fi darain inna lahu sabran mata ta da ul fil hazami. Yace ya Allah kai ludufi da wannan bawan naka, shine Abdurrahman a Muhammad ibn bin Sa'id al-Busiri. Yace kai min ludufi fi darain a wannan gidan na duniya gaba ɗaya, Allah, duniya da lahira. Inna lahu, saboda ni garan sabran, ni wa ina dan mai dan bawa ne, dan mai dan haƙuri haka, saboda ban da wani haƙuri. Amma mata ta da uhu ahwali, duk lokacin da wannan halin na tashi alƙiyama yazo, tashi hankali yazo, mata ta aka kira ni yan hazami, Allah kada in tage, kada in ji sanda ake jin tsoro, mutum na jin tsoron tsayawa a gurin ubangiji, to ya kasance ni sannan gaba ɗaya ba komai ba komai. Haka yake so, in ji shi Imam al-Busiri. Kuma kowa na son dai Allah mishi wannan. Yace ya Allah wa za lisubi salatin minka da'imatan, Ya Allah, ka kwararo wani irin ƙatun girgije, wani irin girgije na salati. Waza, ya Allah, kai izini li suhubin salatan minka da'imatan, wani irin makaɗin salati zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, alan nabi bi min hannun wa min sadami, da irin wannan wanda ake yayyahi da wanda yake kwaratu. Wannan salatin fa ba wai irin na kowa ba. Yace to Allah, ina son wannan salatin, ba wai ina cin wai mu'minai su yi ba, da kace inna la malaikatu yusalluna ala nabi, ba wai mu'minai ba, ba mala'iku ba, a'a, kai nake son dai ka ci gaba da manzo Allah wannan salatin, inji Imam al-Busiri. Yace kuma wannan salatin a rinka yi constantly, kai yanke. Ma rana hal azbatul bani rifu saban wa adrabal ishadi isi bin naqami. Yace ma rana hat saban rihu saban, matuƙar iskan nan na gabas yana taho a wani lokacin asuba, ka ji wani iska, ko kuma yan ka tsakanin irin ƙarfe 1 haka na rana kan da ya zar komai zai zaka je yani ya dan canza, ko kuma da asuba, irin wannan iskan nan na sama mai tasowa, matuƙar yana bugawa, yana tasowa daga gabas, yana yawa yamma, yana kaɗawa. Ma rana hal azbatiri, matuƙar kuma reshen hannu yana kaɗawa haka, shine icen da ake shan maganin basir, na sunan shi ararrabi, da wasu ake kiran shi ararrabi. To matuƙar yana kaɗawa, to ya Allah, ka ci gaba da wa manzo Allah salati. Yace hadil isa, matuƙar mai kore shanu, raƙuma yana kuwa, saboda shi balarabe ne. To kuma ƙasar raƙuma da ba wai ƙasa bace irin namu tana wajen, sai mu ce matuƙar ana kore shanu, makiyayi na kore shanu. Yace matuƙar mai kore raƙuma yana korawa, wa adarabal isa, yana rangada musu waƙa, suna jin daɗi, an dawo da kiyo. To ya Allah, bin nagami, ma'ana waƙar da ya kamata matuƙa ana wannan, Allah ka ci gaba da manzo Allah salati. Ma'ana abin da ke nuna so ya nuna mana a matuƙar dai ana duniya, to kada salatin ya yanke. Bayan wannan salatin sai ya dawo, ya gama, sai ya dawo gurin masoyan shi, ya ce ya Allah, su marrida an Abubakari wa an Umar wa an Usman, wa an Ali wa an Usman zulkarami. Ya Allah, sannan ka zuba dubban yardarka a gurin wane ne? Sayyidina Abubakar Siddiqu, wanda shine mafi girman sahabbai, kuma shine wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa imanin shi da za a kasa imanin shi guda biyu, a ma'ana da za a kasa imanin shi guda biyu, duniya sai ta ɗauki rabi. A wasu ce a duniya ba ta ɗauki rabin imanin shi ba. Ba don kuma manzo Allah ya ce Abubakar bai hiku da sallah ba ko yawan salati ko a, sai dai kawai soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙirjin shi. Yace wa an Umar, sannan da Sayyidina Umar bin Khattab, shine kowa sani shine na 40 a musulunci, ya shekara ta 5 musulunta. To a duniya bai da wanda yake ki irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma duk garin Makka ba wanda ake tsoro irin da shi da Amrun Hishabi, shine Abu Jahali. To amma da Allah ya yi mishi gudunmuwa saboda ƙarfin imaninsa, da yan musulunta yana na 40, sai da ya koma na biyu, kai sai da koma ma na ɗaya, saboda a hali a ƙarga na Amir Mumin, shine Amir Mumin na farko, shine sarkin musulmi na farko. Da bai sai na Abubakar ba, to da shine sahabi na biyu a na ɗaya a girma a sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Shi kuma ƙarfin imani ne. To shi sai ya kawo shi wa an Umar. Kuma an san tarihin shi dai, babban tarihi nan wanda shi kaɗai ne ya fi jira ƙarara, kowa na kallo yadda ki mutane tafi da su, ba wanda ya sai hana shi. Wannan yare da ma yana da manaqibu daban-daban. Wa an Aliyu, da Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda shi kuma wani kambu yake da shi, wanda shi bai taɓa sujuda a gurin gunki ba gaba ɗaya. Shi sai aka ce mishi karramallahu wajhahu, wanda Allah ya albarkaci da wasu abubuwa wanda sai ka ce ma ba sahabin da yake da su. Saboda a wani hadisi, ban san ingancin shi ba, an ce Sayyidatuna Fatima ta alayhi salam ta ce da Allah bai halarci Aliyu da ba ta da miji a duniya. Kuma kai ka san haka ne, tunda dama shi kaɗai ne, kuma lokacin da tana nan ba a mahana ta da kowa sai da ta rasu. Shi kaɗai ne, ma'ana shi ne mijinta dai a sai na Ali. To kaga wannan a ce shi da ya samu wannan sirrin, to kaga sai a ce yana da wani namba wanda kowa baya da, kuma shine wanda aka ce babul ilimi gaba ɗaya. Shi da abubuwa dai daban-daban fiye da wanda kowa dai sahabbai na da kowa da matsayinsa wanda Allah ke bance shi da shi. Wa an Usman zilkarami, da kuma Sayyidina Usman, ya Allah kai sallah ka dada yardarka gare su. Sayyidina Usman an ambace shi zilkarami, ya samu wani matsayi wanda duk duniya ba wanda ya same shi. Tunda Allah ya duniya har kawo yanzu, ba mutum ɗaya wanda ya auri ƴaƴan annabi guda, ƴaƴa guda biyu, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Usman. Ya auri Sayyidatuna Ruqayya, wasu ce a Ummul Kulsum ita ce Amina, sunan mama shi gare ta, ai da ma ita sunanta ma Amina. An san sunan mama shi Amina, sai sa sunan, sai ya dawo da sunan, kuma ya samu sunan yarsa Amina. Haka sunan babansa Abdullahi, yadda ya samu wannan Shi ma ɗan ɗansa Abdullahi ko? To, ɗayyib. To, shi ya auri et. Wasu ce Ruqayyatu ita ce ta farko, wasu ce a'a, ba Ruqayya ba ce ta farko, Ummul Kulsum ce ta farko. To ko yaya dai, bayan aure ɗaya sai Allah ya karɓe ta, sai Allah ma'ana sai ya sake bashi ɗaya. Ai ya sake cewa da akwai wata tare da mu da mun baka. Kaga sai na Usman kawai samu wannan namba duk duniya gaba ɗaya. Kuma shine dai wanda mala'iku suke jin kunyarsa, sai na Usman bin Affana. To ya Allah kai, sai aka sami zil ƙarami, ma'ana ma'abuci karama. Wannan karama ce, a wannan karama ba an jirta a gurin duka sahabban ba, a shi kadai da wannan, saboda shi kadai da wannan number ta daban. Mala yake cewa ali wa sahabi summa tabi'in hum ahlut taqa wan naqa wal hilmi wal ƙarami, da kuma wa ali da sauran alayensa gaba ɗaya. Duka alaye, alayen kashi uku ne. Akwai alaye guda na farko irin sayyidina Hassan bin Abi Talib da Hassan bin Ali bin Abi Talib da Husaini da sayyidatina Fatima alaihi salam da sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda aka sa cikin wannan bargon. Akwai kuma alaye gaba ɗaya duka. Akwai kuma ana kira musu sahabbai za su ma alaye, don me? Duk wanda an naka za a kira shi alaye, saboda mutane suka yi hujja da waccan ayan na mu'min ahli fir'auna. Kaga shi mu'mini ma za ka ce mishi ahli fir'auna. Yace wa sahabi da sahabbansa gaba ɗaya, summa tabi'ina da kuma tabi'ai, wanda ya ga sahabiyai imani ana cin shi da shi tabi'i, sai kuma tabi'u tabi'in shine summal lazina yunahu har zai zuwa nan gaba ɗaya. Yace hum fu ahli tuqa, mutanen tsoron Allah, wannan da tsalki, wal hilmi da haƙuri, wal ƙarami kuma ma'abuta baiwa ta karama. Akwai wani inda wannan malami ya nuna tsabar sanin ilimin shi na larabci, za mu kawo shi yanzu nan. Ya ce ya rabbi bil mustahabba lil maqasidina wa ghafir lana ma mala ya wasu alƙarami. Ya rabbi, ya ubangiji na, ya ce ballil maqasidina, ka isa da duk wani abin da muke fata, Allah ka cika mana burin mu, maqasidina, wa ghafir lana, kai gafara gare mu, ma mada, abin da ya wuce muna da zanuban mu da komai da ya wasu alƙarami, ya ma'abuci karama. A larabci na aruli, wanda suka san tsarin ilimin aruli, a ƙa'ida ‘yan ka kawo kalma, suna ka kawo shi, ka sake kawo shi, ka kawo guda uku, to waƙa ta kare. Inda ba mu manta, na farko mun ce wa an Ali wa an Usman zilkarami, an ji an bace zilkarami, an sake to an ka ce ahlut taqawul hilmi wal ƙarami, an sake cewa gafir lana ma malaya wasu alƙarami. A ƙa'ida waƙa nan an faɗi, amma abin da yasa saboda duk an kawo su da ma'arifa, amma saboda malamin Busiri ya nuna tsaba ilimi wanda mutane suka yi da cewa to malamin nan na daban ne. A'a, wannan ƙarami na farko an danganta shi sai na Usman bin Affan. Wannan ƙaramin na biyu an danganta shi da ahalu gaba ɗaya mutane kwata-kwata. Wannan ƙaramin na ƙarshe an danganta shi da Allah subhanahu wata'ala. Wannan wani ilimi ne na daban dai a taƙaice. To wannan mutane, wannan malamin sai ya kawo wannan kasidar yana tawassali da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya sake cewa ya Allah wa gafir, kai gafara ilahi gare mu gaba ɗaya. Ya Allah, kai gafara gare mu gaba ɗaya, da mu da kowa da kowa. Me yake nihi da shi? Da tun farko littafin nan har zuwa ga wanda ya kai dai, in dai mutum ya da imani, Allah ka sa da shi duka. Ya ce likulli muslimina, ga dukkan musulmai, bima, saboda mi ya talu fi masjid al-aqsa wa fil harami, dan albarkat abin nan da ake karantawa cikin masjid al-aqsa, shine masjid Baitul Maqdis. Wa yake karantawa? Shine sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menene? Alqur'ani. Wa fil harami, da kuma Baitul Harami. Ma'ana ko ce Baitul Harami ana nan masallacin Makka, ko ta masallacin Madina, shi ma sun ya zama haram. To wannan duk wannan littafin, ya Allah kai muna gafara gaba ɗaya. Mala yake cewa bijahi man baitahu fi ɗaibatin haramun. Bijahi, ka gani ko alhorma, yace bijahi dun alhormar shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda baituhu, ɗakin shi aka mai sai harami, shine Madina, aka mai fi ɗaya ba ya can garin ɗaya ba aka mai sai haram. Yace wa ismuhu, sunan shi kuma qasamun, aka tsago shi min a azamil qasami, daga mahi girman suna, saboda Muhammadu fi'il hamdi min hamdi Ahmadi. Shi wanda suka tarbiya sun san wannan makalmar da aka ambata yanzu. Shi abu ne wanda aka samo shi, aiki ne na godiya, kuma an samo shi daga godiya. Ba san ko an fahimta ba. Shi wani masu tarbiya sun sani. Muhammadu fi'il hamdi min hamdi Ahmad, ma'ana fi'ili ne na godiya kuma daga godiya. In ka fahimta, an samu sunan Muhammadu daga Ahmadu, daga alhamdu, alhamdu kuma godiya.
To shi yasa shi sunan shi sai aka sami shi Muhammadu. Kannan Alqur'ani sunan shi Ahmadu. Wa yati min ba'da ismuhu Ahmad. Kaga Ahmad, wanda Ahmad mai yawan godiya, shi sunan shi gaba ɗaya rayuwar shi godiya kawai, yawan godiya. To mu kuma mu da za aka muna mu ba a gurin mu, a'a, wanda ake gode ma Muhammadu, wanda ake gode ma sama da ƙasa gaba ɗaya, abin yabo sama da ƙasa, shine aka ce Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Ma'ana an tsago sunan shi daga sunan nan na Allah, sunan saboda Allah shi ya fara gode maka shi. Amma muna yawan kawo surorin nan guda biyar na Alqur'ani, alhamdu alhamdu guda biyar ko suratul Fatihatul Kitabi, suratul An'am, suratul Kahfi, suratul Saba'i, suratul Fadiri. Suna surori guda biyar na alhamdu alhamdu. Shine Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Shine fi'ilul hamdi ayyukan nan guda biyar, shine shahada, shine tauhidi ko, sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai haji. Shine min hamdi Ahmadi, ma'ana ayyuka guda biyar wanda dai ba su muke magana ba. Yake cewa ya Allah, wa hadhihi burdatul muqtar qad kutimat. Wannan fa wani bargo ne na zababbe na sadaukar da shi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad haqiqa hutimat, an cika ta. Walhamdulillah, na gode ma Allah, fi badai a cikin halar tahin nan, wa fi katami da kuma kare shi. To kuma sai faɗa mana bai ta ce abiyatuha, baitutukanta, kad haqiqa a ta sun zo 60 mami'ati, guda 160. Farrij, ya Allah ka yaye, biha da wannan baitutukan da muka karanta, mu ba ma littafin ba Allah, ko wannan zaman da muka yi, Allah ka yaye karbana dukkanin bakin cikin mu. Ya wasu alkarami, ya kai mai launtaccen jinƙai, ya Allah duk da wannan baitutukan gaba ɗaya, kowa san halin da ake a musamman arewacin Najeriya na halin tsaro da kowa ya sani da ba sai an faɗa muku. Yanzu mutumin da arewa bai da buƙatar ya a ce mai ya arewa ana cikin wani hali. Ya Allah, duk wannan littafin muna tawassali da mai shi, da wannan watan da aka haihi mai wannan kasidun, da a wanda aka wannan kasidun, da wanda ya wannan kasida, duk wani abu wanda ake kamun kafa da shi, ya Allah farrij biha karbana ya wasu alkarbi. Ya Allah ka yaye dukkanin matsalolin da suke arewacin Najeriya gaba ɗaya, ya kawo zaman lafiya. Allah kowa ya sani dai, ba sai dai an tsaya da an yi ta nanatawa ba. Mun sani da gwamnati ba za ta iya ba, ba wata ƙungiya za ta iya kawo zaman lafiya yanzu a arewacin Najeriya, saboda su ma suna jin tsoron su yanzu gwamnati ma tsoron ma 'yan ta'addan suke. Allah kai ka sani kuma kai za ka iya yi. Ba mu da kowa, ba mu da komai sai kai. Ya Allah ka kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Allah shi yawon dukkanin matsalolin nan, ya kawo mana zaman lafiya. Ai ya Allah farrij biha karbana ya wasu alkarami. Muna tawassali da wannan littafin, Allah ka yaye wannan damuwar da a ciki. Wanda ba su lafiya Allah ka ba su, na gida da na asibiti. Yan kasuwan mu Allah ka albarkace su. Marasa lafiyar mu Allah, na gida na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda yake cikin wata matsala Allah ka fi mu sanin shi, da wanda ya faɗa da wanda bai faɗa, ya Allah ka yaye masa. Wanda ake bi bashi, ya Allah ka ba su ikon biya. Waɗanda suke bi kuma Allah ka ba su ikon da aka biya su. Waɗanda ba su da mata Allah ka ba su, ka shirya musu. Waɗanda suke da Allah ka riƙa muna. Masu ƴaƴa ya Allah ka shirya muna, ka raya muna su rayuwa ta addinin musulunci. Waɗanda ba su da Allah ka ba su. Duk wanda yake da wata buƙata Allah ka hi mu sani shi. Allah kowane iri ne Allah ka biya mishi alfarma wannan watan da kuma wanda aka yawa cikin wannan watan. Allah duk damuwa kowa da kowa Allah ka yaye mana gaba ɗaya, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasa da soyayya tsakanin junanmu da soyayyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka yi mana babban kyautar da babu wata kyauta wata kai ta, shine rasuwa komawa da imani a tada kai tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan mauludukan da za a yi garin nan gaba ɗaya, Allah ka hore abun yi kuma ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah ka taimake mu, ka karfafe mu, ka ƙara haɗa kawunan mu addinin musulunci gaba ɗaya. Ka yi mana fiye da yadda muke so. Duk abin da muke da buƙata Allah ka yi mana na alkhairi. Wanda yake da wasu bukatu aka san haka Allah ya sani, Allah ya canza mu ya mai muna bukatu na alheri, ma'ana niyyar mu kuma na alkhairi. Ka ba mu ilimi mai amfani kuma wanda zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu, ya shirya mana. Allah duk wanda an san akwai rikici tsakanin malamai da wasu abubuwa, Allah ka hi mu sani, Allah kada wannan abu ya cutar da mu. Sannan kada duk lokacin da ya caccanza, Allah kada zuciyar mu ta raurawa a soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu ajiye, san lokaci ya rige yayi ko? In akwai tambaya, in ba tambaya sai mu yi addu'a mu tashi. To malaka mana addu'a, ga alama babu tambaya.
Fatiha da salatul Fati.
Ajma baitahum. Alhamdulillah.